Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 30. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda muka ce huci Minal ke yi tare da ƙara matsa damƙar da ta yi masa har yana kakarin amai. Kawai wani ɗan sanda mai rawan kai ya saita ta tawo kake ji. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shiro wajen ya yi tsit, kowa yana rijistan abin da ya faru. Faduwa Minal ta yi akan gwiwanta tare da riƙe hannunta da aka harfa. Ainihin kake ji, dawo, dawo, an sake ɗauke ɗan sandan nan da bullet guda biyu a hannu. Nan fa shugaban NAFDAC ya fara haɗe yawu tare da ƙoƙarin zamewa ya gudu. Wani cakuma sojoji suka masa, suka ce ko ya faɗi gaskiya ko ya ji babu kyau. Tsilli-tsilli ya yi da ido don ya ga mutuwa a gabansa, nan fa ya fara i'ina. Wani soja mai zafin rai mai suna Musa ya kubce sa da bindiga, a take ya soma bayanin cewa kuɗi aka biya sa ya faɗi hakan. Aka ce waye biya sa, ya ce Alhaji Tukur Gadon Ƙaya ne. Nan take ya ba su registration number tare da ba da haƙuri. Yazid ya ce ai dole ya tsige shi, nan fa ido ya raina fata. Haka ya dinga ba da haƙuri yana nuna nadamar abin da ya yi. Sanda Yazid ya tabbatar ya wahala, ya ce ya ji, ya tafi zai yi tunani, amma fa hakan ba ta yi wa Musa daɗi ba, don haka ya sa shi a lungu ya jijjige sa ya sauya masa halitta kamin ya bar sa. Asibiti aka kai Minal da ɗan sandan nan jina-jina, nan fa magana ta lafa. Chief of Police ɗin ya ce a masa afuwa, ba laifinsa ba ne, na NAFDAC ne da suka yi musu ƙarya, kuma munafiki har da shi a ciki. Haka dai magana ta watse aka sasanta, to a nan ne mutane suka sake ta da ƙayar baya akan a sake wa Yazid dukiyarsa. Shugaban 'yan sanda yana zaune a ofis ɗinsa, Gadon Ƙaya ya kira sa, ya ce a san yadda za a yi da mutanen nan da suke zanga-zanga. Nan ya kira 'yan sanda uku ya ce a saki tear gas a wajen zanga-zanga ɗin. Ɗaya daga cikinsu mai suna Lieutenant Sabir, murya ƙasa-ƙasa cikin girmamawa ya ce, "Sir, this is totally dishonest and unfair. Some police are the cause of the negative views people have on us. If not for dishonesty, these people did nothing wrong. They did not tamper with government property. Neither did they go against the law. They are just practicing a peaceful riot. To tell the truth, me and my people will not participate in this." Ma'ana dai, yallaɓai, wannan fa rashin gaskiya ne da rashin adalci. Wasu 'yan sanda su suke ja wasu bacin suna. Idan ba rashin gaskiya ba, mutanen nan ba su taɓa kayan gwamnati ba. Ba su yi wani abu da ya saba doka ba. Peaceful riot suke yi, don haka shi ba zai sa yaransa su yi ba. Mari chief of police ɗin ya wanka wa Lieutenant Sabir. Kuma ya ce ya je shi bayan kwana 3 ya dawo ya karɓi dismiss letter. Ya ce shi dai da yi aikin rashin gaskiya da shi gara ya rasa aikinsa. A ɓangaren su Yazid kuwa, bayan an cire wa Minal bullet ta farfado, Yazid yana ba ta shayi suka ji hayaniya a hall ɗin asibiti. Saukowa Minal ke da ƙoƙarin yi daga bed ɗin. Yazid ya kwantar da ita, kuka ta fara masa wai tana so ta gani, don haka ya ɗauke ta suka fito. Ɗan sandan nan ne da suka yi cakwakiya da sojoji. Za su tafi da shi don ya harbi matar oga, yayin da yake kuka yana faɗin ba shi ya harbe ta ba. Yazid ya ce dakata. Tsit kowa ya yi, Yazid ya zo gabansa ya ce, kace ba kai ka harbe ta ba? Da sauri ya gyaɗa kai. Yazid ya ce, idan na gano kai ka harbe ta, wani hukunci zan maka? Ya ce a tsire ni. Yazid ya ce, a kai bullet ɗin da aka harbe ta da kuma bullet ɗin bindigarsa a duba. Shi kuma kar a tafi da shi, a mayar da shi ɗaki a ci gaba da kula da shi. Ko da aka duba bullet ɗin ba na bindigarsa ba ne. Yazid ya fara tunanin yadda zai iya gano na waye. Tunda 'yan sandan ke duba wannan. A kwana a tashi Minal ta warke, yau aka sallamo su kuma ba su faɗa wa kowa abin da ya faru ba, especially mom, saboda kar hankalinta ya tashi. Marhaba Ummu Hani ta yi musu tare da sauran masu aiki inda suka yi musu jaje. Suna son Minal sosai saboda tana da kirki. Washe gari zaɓe, don haka Yazid ya ce wannan shekaran ba za su yi zaɓe ba saboda tsaro, kar a kuma kawo musu hari. Sabon president yana zuwa, ba tare da ɓata lokaci ba yasa aka yi dismissing case ɗin. Saboda ya gano rashin gaskiya kawai ake yi, a nan ne Yazid ya yi resigning. Mr. President ya yi baƙin cikin rashin jami'in tsaro mai gaskiya da amana. Don haka ya haɗa masa taron bankwana. A wajen taron ne aka kira Yazid domin ya yi jawabi. Cikin jawabin nasa ne yake cewa zai koma ya kula da hard work ɗin mahaifinsa, kuma insha Allah daga ranar har tashin kiyama baya fatan ko wani a zuri'arsa su ƙara involving kansu a government. Business kawai za su yi, kuma individually za su dinga taimakon ƙasarsu ba sai sun dinga tsunduma kansu a ciki ba. Idan an nemi gudumawarsu to za su bayar. Idan sun ga ana abu da ya saba doka to za su yi magana. Kuka jama'a ke yi wiwi. A nan taron ne aka yi presenting Award of Excellence mai Yazid as a best military personnel of the year.
It was a heart touching moment. Box ɗaya na tissue paper na ƙara saboda kuka, a nan ne nima aka bani award ɗina as the best fiction writer of the year. Muka ci abinci, muka sha, sannan muka watse ana ma juna fatan alkhairi, faɗin marubuciyar. Washe gari da safe suka lulu suka dawo Kaduna domin Yazid ya fara shirin aikinsa as Jidmar Group President, yayin da Minal ta ga cewa ya kamata su ciyar da almajirai domin godiya ga Allah. Don haka Asabar ɗin da ta kewayo ta nemo tsoffi 20 aka fara girki. Manya-manyan tukwane fiye da lamba 50 guda 20 aka ɗaura, kenan kowace tsohuwa tukunya ɗaya. Yayin da aka biya kowace 50,000, kuma an yi hakan ne don a taimaka wa tsoffin ma. Inspection Minal ta zo yi, yayin da take testing ana buɗe tukunyar farfesun kaji ta hau kakarin amai. Dannewa ta yi ta ɗanɗana, ai take ta fara amai ba sassauci. Nan hankalin tsohuwa ya tashi, ita kam kashinta ya bushe. Kowa ya ruɗe ya rikice, aka samo likita ta duba ta. Ta ce yanzu dai she can't see, amma tana suspecting ciki ne da ita, don haka aka bata pregnancy test tube, ai kuwa positive. Nan shagali ya ƙaru, murna dai ba a cewa komai. Tun daga ranar Minal bata da aiki sai cin gurasa da zogale. Bayan wata 7, Minal zaune a kan gado ta mimmiƙe kafa, bakin nan cike da gurasa da zogale. Yazid ya shigo ya zauna a gefenta. Ɗaura kafafun nata ta yi akan cinyarsa yana mata tausa saboda sun ɗan kumbura. Ya ce, "Momi, gurasa na shirya, sai tafiya." Turo baki ta yi ta ce, "Daddy, zogale, ka tafi da ni don Allah." Ya ce, "A hakan? Ai idan na kai ki can za ki wahala ne, gara nan akwai momi, kuma ai ba ku yi hutu ba. Kar ki damu, yanzu za ki ga weekend ɗin ya kewayo na sake dawowa, kin ji?" Ta ce, "Tum shikenan, Allah ya tsare ya kuma kare." Ya ce, "Amin." Sakkowa ta yi da ƙyar tare da kwanta mai, ta ce, "Kwaɗan zogale." Yazid ya ja kumatunta ya ce, "Ni kan Allah ya nuna min ranar haihuwarki. Irin wannan ci da kike yi? Za ki raka ni ma kina cin zogale?" Cikin mamul mamul da baki ta ce, "Babu ruwanka." Fitowa suka yi tibi-tibi suna dariya har sai ya shige mota. Bayan sun yi sallama ya sauko ya rungume ta tare da kissing gurasa da zogale cikinta kenan, ya ce, "Bye bye. Bye bye my little babies da big baby." Dariya suka fashe da shi kamun ya shige mota suka wuce, yayin da Minal ta koma cikin gida. A ɗayan ɓangaren zaune take akan gadon ɗakinta yayin take hango duk abin da yake faruwa a farfajiyan gidan. Ƙuna da ta farfasa zuciyarta ke yi, kamar ta yi hauka haka take ji. Bincike drip ɗin da ke hannunta ta yi yayin da ta yage rigan jikinta. Jijiyoyin kanta ne suka taci shi. Cikin huci ta ce, "Na yi regretting auren nan da na yi. Auren banzan nan da na yi shi ke hana ni kusantar ka masoyina Yazid. Ke kuma shegiya, sai na hallakar da ke da wannan tsiyar da ke jikinki." Sannan ta naushi gini wanda har jini sanda ya fito daga hannunta, inda ta lashe tare da cewa, "Na rantse da jinin nan sai na kashe ki." Wai iyazu billahi. Jiki na rawa, nurse ɗin da ke kula da ita ta zo ta riko hannunta da ke zub da jini, cikin harshen Turanci ta ce, "Ina roƙonki da ki bar na koma ƙasar mu, kar wata rana su gane ba a koma kike ba. Kada su gane ba a koma kike ba su kashe ni, dama can an ce 'yan ta'adda ne baƙaƙen fata." Mari ta fallawa matan ta ce, "Ki iya bakinki." Hawaye nurse ɗin ta fara ta ce, "Maza goge hawayen nan, sannan kika sake wani ya gano me nake ciki, ni da ke ne. Kamata yayi ki ji daɗi ana biyan ki ba tare da kin yi aiki ba." Cikin kuka nurse ɗin ta ce, "Idan yanzu suka shigo suka ga hannunki da ciwo, yaya zan fara bayani?" Hankaɗe ta yi tare da zama a bakin gadon ta ce, "Gyara min hannuna." Jiki na rawa kamar mazari, haka nurse ɗin ta fara dressing hannun nata. Ita ko tunani take a ranta kamin ta ce, "Ni Ayush na yi alkawari in dai ba zan samu Yazid ba, to babu mai samun sa." Kuma ringing wayanta ya fara, hakan yasa bata karasa maganan ba. Ganin Goje Love yana yawo a screen ɗin yasa ta ja tsaki tare da ɗauka. Cikin murya mai zaƙi ta ce, "My love." A ɗayan ɓangaren Goje ya ce, "Wifey, wai yaushe zaki tashi daga jinyan ƙaryan nan ne? Na yi missing ɗin fa." Murmushi mai sauti ta yi ta ce, "Son kar ka damu. Sai an jima, ba na son su jiyo ni. Bye, zan kashe wayan ne." Wani tsaki ta ja tare da faɗin, "Kai ma aikinka ya kusa ƙarewa." A ɓangaren shi kuwa tunanin yadda zai kashe Ayush ne. Da ta yi taking control ta masa handing over. Bokanta ta kira suka yi kuskus wanda ni ma ban ji ba. Ta ce, "To shikenan, akwai wani abu?" Ta ɗayan ɓangaren boka mugu ya ce, "Wannan aikin babba ne. Don haka ina buƙatar fatan farjin mace sabon gawa, zan miki wani haɗi sai ki sa a cikin jikinta. Ki tabbatar kin tura sosai." Ta ce, "Zan iya bayarwa a yi?" Boka ya ce, "Ko da wasa, da kanki zaki yi." Ta ce, "Na ji matsalata da kai kafiya tsauri." Dariya ya shege da shi ya ce, "Daɗi na fa." Ta ce, "Aikinka babu wasa." Dariya suka shege da shi mai ban tsoro.
Wanda cikin nurse ɗin ya kaɗa ya ɗura ruwa. Duk da cewa ba ta jin yaren, amma ta san ba abun arziki ake kullawa ba. Kwankwasa kofan ɗakin da aka yi ya sa ta kwantawa yayin da nurse ɗin ta liƙa mata fake drip da sauransu. Buɗe kofan ta yi, Zakiya ce ta shigo ta zauna a bakin gadon tare da shafo kumatun ƙanwarta ta tana mata kallon su. Kamar kullum, yau ma sana ta tambaye ta, "Yaushe za ki tashi?" Hawaye ne suka dinga ziyartar idanunta. Bayan wani lokaci ta ce ma nurse ɗin za ta tafi. Nurse ɗin dai kiɗa kai ne kawai ta yi, don in ban da fim ba ta taɓa ganin mugunta irin wannan ba. Ayush kam tunani ta lura bayan Zakiya ta fita, juyi ta yi tare da tuno sanda ta fara haɗuwa da Goje. Flashback, waiwaye. Kamar yadda kuka sani, Zakiya ta kasance mai ƙoƙari. Makaranta ɗaya suke zuwa da Ayush, to sai dai Zakiya ta fi Ayush da aji ɗaya. Ayush a rayuwanta babu wanda take mutuwan so kamar Faruk, saurayin Zakiya, hakan yasa take mata hasada. Gashi ta fi ta ƙoƙari, tana karɓan kyaututtuka. Yau ta kasance ranar rufe makaranta kamar kullum, Zakiya ce ta zo na ɗaya. ‘Yan ajin su Ayush ɗin suke ta tsokananta, wai ita ce da ƙiƙiyar family ɗin, baki ɗaya shi yasa ko turanci bata iya ba lokacin. Da gudu ta fice tana kuka ba ta ganin inda take tafiya. Cin karo ta yi da Marka mai goro da sigari ta yi mata ɓari. Nan fa Marka ta ce sai ta biya ta. Ita kuma ba ta da kuɗi, hayaniya ne ya ƙaure. Ƙarƙashin wani rumfa Goje ya ce, "Ke Marka? Wai me yake daga makogoro ne?" Ta ce, "Wannan banziyar ƙwailar ce ta min ɓari. Kar ki kin je makaranta ki nemi kawo min rainin hankali." Ta ƙara shi tana cin kwalar Ayush. Saurayi Ayush ta ƙara tana mai ƙara tsananin tunani duniyar nan saboda azzalumai sun yi yawa a cikinta. Lokacin shekarun Goje 20, wulla mata kuɗi yayi tare da riko hannun Ayush cikin rumfan suka zauna. Ya ce, "‘Yan mata, ya sunanki?" Ta ce, "Aisha." Ya ce, "Wow, kina da saurayi?" Ta girgiza kai. Ya ce, "Me yasa kike kuka?" Abinka da shashasha, nan ta zauna ta tsara masa bayani, shi kam sai binta yake da ido. Sigari ya bata, ya ce ta zuƙa, aiko ta ƙware, sai tari take, ya ce ta sake gwadawa, a haka har ta zuƙe guda ɗaya, tuni ta fara jinta a sama, duk damuwar da take ta ji ya tafi. Tun daga ranar suke ture-turen leta domin a garinsu take hutu. Wasa-wasa ta fara son shi, hakan ya sa lokacin da ya bayyana mata soyayya ta amince kai tsaye. A haka ya dinga yi mata kalamai, ya nuna mata yana son ya kasance da ita, amma ba a yi musu aure ba, ba za a yadda a yi musu aure a gida ba, don haka suka yi aure a ɓoye. Hakan ya sa, ko da ta ce za ta zauna gidan Yazid bai so ba, amma tun da kuɗi yake buƙata, ai shi kenan. End of flashback, yanzu za mu koma kan labarin. Hawaye ta goge tare da ci gaba da tunaninta, sannan ta ji haushin kanta na yin soyayya da Lukman kawai don ta samu kusanci da Yazid. Message ɗin plan ɗinta ta yi ma Goje kamin ta fara shirye-shiryen fita. Zakiya kuwa tana fita daga ɗakin Ayush, ɗakinta ta je ta shirya sannan ta nufi ɗakin Minal domin ta kai ta antenatal kamar yadda suka saba. Taimaka mata ta yi ta shirya sannan suka nufi ɗakin mom suka yi mata sallama. Ayush kuwa direct gidan Goje ta karɓo shantun da boka ya ce a bata. Wanda ta yi mai text ya karɓo mata sannan suka tafi operation area. Text boka ya mata na yadda za ta yi komai buƙata ya biya. Zakiya tana cikin kuka, motarsu na kaya yi faci, fitowa ta yi domin ta ga me ya faru. Aka doke mata kai, wani hoda aka hura mata, Minal daga nan bata ƙara ganin komai ba. A hankali Zakiya ta fara buɗe idonta, amma me gani ta yan ɗaure ta a kujera, likimo ta yi don ta ga wanda ya kamo su. Aiko Ayush da Goje suka shigo suna dariya ko a jikinsu. Tashinsu suka yi, Zakiya ta ma kasa magana saboda tsananin mamaki, kawai kuka take yi. Tsit, tsit, tsit shine abin da Ayush ta maimaita kamin ta ce, "My darling sis, are you surprised?" Zakiya ta ce, "Me muka miki? Idan na miki wani abu, me yasa zaki azabtar da mai ciki?" Fuskar tunani ta yi, ta ce, "Maybe mai cikin da cikin su ma sun mun wani laifi ne. Tunda muka taso kike samun duk abin da kike so, ni fa ba ni da komai. Iyayenki sun fi nawa kuɗi, kin fi ni ilimi, malamai suna son ki, kin sami Faruk, kin sami Yazid, kin sami kuɗi. Na yi ƙoƙarin rushe farin cikinki, amma a banza. Na kashe Faruk, na raba ki da Yazid, na ƙona miki boutiques ɗinki, na yi abubuwa da yawa ciki har da hatsarin Yazid, amma me? Yanzu ma kin samu wani mijin, kin riƙe muƙamai da nake so. Kin ga kuwa dole na sarwantar da ke, idan har ba zan sami wani abu ba, to babu wanda ya isa ya samu. Ke kuma ta naushi bakin Minal sai jini, ke ce daɗi miji ko? Kowane lokaci ki ta liƙe masa, to yau ne na ƙarshe." Doke kan Minal ta yi da sanda, take ta some sannan ta ɗauki garin da ke cikin shantun ta raba biyu kamar yadda boka mugu ya umarce ta.
Rabi ta zuba a tulun yayin da ta barbaɗa rabi a tsakiyan kan Minal, rabin kuma ta zuba a shantu, ta jijjiga sai ta fasa. Sannan sai ta taka da kafar hagu. Kallon Zakiya ta ce, "Baki yi mamaki ba da na barki ke gani? Na yi hakan ne domin ki san abin da ke wakana, sai dai ba za ki iya yin komai a kai ba, wannan shine hukuncinki. Yanzu haka, your dearest mom ta bi duniya don yadda na fasa shantun nan haka kwakwalwanta ya rushe, sannan kishiyarki za ta manta komai, za ta dawo kamar yanzu aka haife ta. Kowa zai manta da ita, banda ke da ni da mijina da boka da." Ƙofa ne ya buɗe sai ga Momi, maman Zakiya ta shigo. Zaro ido Zakiya ta yi, hawayen da ke zubowa idanta suka tsaya cak. Ta ce, "Momi, dama baki mutu ba?" Cikin samun ƙwarin gwiwa ta ce, "Momi, help us. Ayush ta haukace, ni ban san wannan ba. Momi, wannan ba Ayush ɗina ba ce." Zama Momi ta yi yayin da Ayush ta rungume ta tana faɗin, "Momi, saura ƙiris ki missing ɗina kuwa." Bakin Zaki yana rawa ta ce, "Tare kuke aikin?" Momi ta ce, "What do you expect? Look, young lady, idan ma baki sani ba, ki sani, Ayush ce kaɗai ‘yata, ke da yayarki a gidan marayu na ɗauko ku, meaning mama Safuwa ma is not your biological sister. That is, you are all alone." Zakiya ta ce, "Momi, me yasa zaki min haka? Momi, Zakiyanki ce fa. Momi." Yatsa Momi ta ɗaura mata a baki ta ce, "Ya isa please, no complaints." Riko hannun Ayush ta yi ta ce, "My baby, go ahead." Wani allura suka soka mata, a take ta zama paralyzed. Mommy ta ce, "Don't forget, after 3 months za ki na yin wani, okay?" Ta ce, "Okay Mommy, ya batun gidan, an yi settling komai?" Ta ce, "Yes, na sa an yi photoshopping pictures. The guy is an American, so ya iya aikin shi, sannan Ummu Halima ba za ta iya musu duk wani abu ba da za mu ce, tunda boka ya yi maganin bakinta." Ayush ta ce, "Wow, mamana, you are too great wallahi. Na ga pictures din." Nuna mata ta yi ta ce, "Wow, ba za ka taɓa cewa haɗa hotunan nan aka yi ba. Tun ba wannan ma da muke yara ba. Let me hurry up, mu kama hanyar Abuja, na san Yazid ma, I mean brother Yazid ya suma already, mu je kamun ya tashi." Dariya Momi ta yi ta ce, "Shegiyar yarinya, wai bro Yazid kamar da gaske." Suka fashe da dariya. Zakiya tana gani kuma tana ji, amma banda kyafta ido babu abin da za ta iya yi. Ko hawaye sai da idonta su ciko, wheelchair suka ɗaura ta, Goje ya tura ta fitar da ita, sannan suka fitar da Minal ma. Daidai maraba gaban Karo International Market suka yarda Minal suka bar ta kwance shaɓe-shaɓe kamar matacciya. To fa masu sauraro, ana wata ga wata, wai kuma Ayush. Ni fa kwata-kwata ma tunanina bai ma kawo min Ayush ba. Kuma kuna ga tunanin ku anya ya kawo muku Ayush ce take aikata duk wannan abun a baya? To, bari dai mu je zuwa gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya mu jiya za ta kaya tsakanin nasu. Mun gode.